A gurguje zan faɗi waɗanda suka ba da gudunmawa domin shirya wannan taro. Akwai mutum na farko, Gwani Ɗanladi Mai Ismi, mataimakin shugaba, na ba da gudunmawa ₦100,000. Sai mutum na biyu shine Aliyu Abu Sufyan Almisri, ya ba da gudunmawa ₦30,000, ya ba da 10,000 ya ƙara 20,000. Sannan akwai mutum na uku shine ciyaman Injiniya Ɗan Juma Mai Gidan Bidiyo da ya ba da gudunmawar ₦20,000. Sai mutum na huɗu shine Abdulrazak AA Oil Baban Naja, ya ba da gudunmawar 20,000. Mutum na huɗu, Baban Gidan Bangis Kakuri, ya ba da gudunmawar ₦2,000. Sai mutum na shida, mutum na biyar kenan, mutum na shida shine Bashir Sarki, ya ba da gudunmawar ₦5,000. Sai a lamba ta bakwai, wadda nakan mata kirari da uwa kuma jajirtacciya, wadda ta kai gwauro ta kai bari, ta ce ina mata su fito mana, kar a yi tafiyar babu mata, wata rana maza za su ce su suka yi ƙoƙarin bayar da gudunmuwa amma ba a gabata a ciki ba. Ita ce Maman Aminu SMC Quarters, ita ta fara buɗe ƙofa da ta ba da ₦30,000. Sai wadda ta biyo ta baya ita ce Hajiya Maryam Daura, ta ba da 5,000. Sai Maman Kalifar Gasa ta ba da 5,000. Sai Zainab Maskaro ta ba da 3,000. Sai Badamasi Abdullahi ya ba da 10,000. Sai Zainab Idris Umu Kuzaifa ta ba da 2,000. Sai Murtala Chopping da Rice ya ba da ₦5,000. Adamu Jeje na kamfanin Fate ya ba da 5,000. Maman Surayya Mando ta ba da ₦10,000. Sai Sani Rabilu Mai Nasibi ya ba da ₦5,000. Ahmad Tijjani Muhammad ya ba da ₦2,000. Sai Fure Maman Ummi, shugaban Sakkwatawa, mazauniyar Kakuri, ta ba da ₦1,000. Sai Rabilu M Sabiu ya ba da ₦2,000. Maman Hassana da Husna ta ba da ₦5,000. Yusuf Gambo Amana Mai Maɗaci ya ba da ₦3,000. Baban Gida Yamma da Amana Mai Maɗaci ya ba da 1,500. Baban Rufaida ya ba da ₦2,000. Alhaji Yahaya Unguwar Kanawa ya ba da ₦2,000. Sala Fagaji Soba ya ba da ₦2,000. Sai Fullahi Aliyu Suleiman Asai for All ya ba da ₦2,000. Uwale Sabon Kawo ta ba da ₦1,000. Balaraba Mai Kemis ta ba da ₦1,000. Gajeje matar Baban Gida Bangis Kakuri ta ba da ₦1,000. Umar Salisu, wato Al'amfana da ke kasuwar Ceceniya Market, ya ba da ₦2,000. Idris Mai Kifi da ke layin Dattawa Riga sai ya ba da 2,500. Sai Maman Yusra ta ba da ₦5,000, wanda idan aka yi total kuɗin da aka haɗa kimanin ₦272,000. Waɗannan su ne gudunmuwar da aka ba da ga ainihin ƙoƙarin wannan tafiya ta tabbata. To kuma muna godiya, Allah ya saka maku.